A wata ranar Lahadi, Shehu ya wayi gari rayuwa ba ta mai daɗi, saboda duk abokan nashi sun tafi cin kasuwa, ba kowa sai shi kaɗai. Da ya ga babu wanda za su zauna su yi fira, sai kawai ya nufi cikin gari. Yana tsakar tafiya kan hanya sai ya hango wani mutum a zaune shi kaɗai abinsa, sai Shehu ya nufi inda mutumin yake a zaune ya yi masa sallama ya ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Abokina barka da hutawa.
Barka dai.
Kai duniya, wai ashe maƙwabci ya zama macuci.
Mai ya faru ne malam?
Kullum maƙwabtana sai sun soya nama, amma ko guda ɗaya ba a iya baka.
Ai lamarin mutane sai haƙuri, wasu ba su san darajar maƙota ba, inda sun sani ai ba ma za su fara aikata hakan ba.
Ai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka, kuma maƙwabci ya fi ɗan uwanka da yake nesa.
Za a gyara ka ci.
Kai, an ce ma idan nama ka sau kilo 2, to ka ba shi kilo 1, ka ɗauki kilo 1, wannan shi ne maƙwabtaka.
Amma a yanzu wai sai ka ga maƙwabci da shi ake haɗa kai a cuci maƙwabci.
To ka ji, ina amfanin irin wannan?
To malam ni zan wuce.
To amma Allah ya gafarta malam, yaya sunanka? Domin ni ban san sunanka ba.
Yanzu ashe daman baka san sunana ba, amma ka saki jiki kake hira da ni kamar can dama mun saba da juna.
Dan Allah ka yafe ni, ganin rawaninka ne kamar nawa, kubtarka kamar tawa, sai na zaci kai ne ni.
Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.